Ƙungiyar ƙwadago ta duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ta ƙirƙiro ranar, kuma aka fara bikin tun a shekarar 2002. Ana bikin ne domin tunasar da gwamnatoci a matakai daban-daban da kuma ƙungiyoyi da sauran masu ruwa da tsaki irin illolin sanya yara mata da maza aikin ƙarfi a duniya. A cewar Ƙungiyar ƙwadago ta duniya, a duk shekara miliyoyin ƙananan yara na samun kansu a cikin ayyukan ƙarfi, abin da ke kawo musu tsaiko wajen ci gaban karatunsu da samun kansu cikin yanayin rashin lafiya da kuma tauye musu 'yancinsu da suke da shi. Sannan a ƙasashe masu tasowa a duniya ana samun ƙananan yara da ake tilasta musu shiga yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma tilasta musu yin karuwanci, musamman 'yan mata daga cikinsu. Najeriya na daga cikin ƙasashen da ake samun ƙananan yara da suke faɗawa aikin ƙarfi, wanda hakan ke kawo musu tsaiko wajen ci gaban rayuwarsu. To ko me hukumomi ke yi akan wannan batu?
Aikatau da sauransu. To kaga wannan shine za a ce aikin ƙarfi, ko tunda aikatau din ma aikin ƙarfi ne, dan wani yaron zaki ga bai kai yadda zai iya cicciɓa yaro ba, ko bai kai yadda zai iya shara ba, bai kai yadda zai iya wanki ba da sauransu. A ɓangaren aikatau dai a nan matsalar take, amma kamar yara maza yawanci akwai sauƙin abun a nan jihar Kano. 'Yan mata dai da ake kaiwa aikatau su ne babban wato matsalar, da kuma yadda ake tirsasa su da wasu abubuwa. To kuma ka san muna nan idan mu akai, kuma muna ƙoƙari akai, mun samu muna bawa NAPTIP don ta bincika kuma ta ɗau mataki akai.
Mun kuma ji ta bakin wasu iyaye a nan birnin Kano kan dalilan tura yara ayyukan ƙarfi.
Ba na sa su aikin da zai fi ƙarfin su, aiki daidai gwargwado na sa su wanda na san za su iya, ba za su sha wahala ba. Eh, kamar sana'o'i, aikin kafinta ne.
Saboda mai shekarun su bai kai ba, za a iya samun matsala a rayuwarsu, amma idan ƙarfin su ya kai dan sun yi aikin nan ba laifi ba ne, ƙarfin su ya kai. Amma ƙarfin su bai kai ba, bai kamata a ringa ko dora musu kaya mai nauyi ko abin da dai ya fi ƙarfin su, saboda bai dace ba. Kamar harka ka neman kuɗi, in yaro shekarunsa ba su kai ba, bai kamata a dora shi ba, saboda yana bata yara. Amma in hankalin su ya kai na su nemi sana'a don su ci su sha su taimaka iyayensu, ba laifi.
Yana da kyau dai gwamnatoci a matakai daban-daban da kuma iyaye su yi duba na tsanaki wajen bullo da hanyoyin da za su samarwa da yaran su ci gaba a rayuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa Jafar Bayero.